Amma assalamu alaikum. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, littafin da zai jero mana yake kawo mana muggan ɗabi'o'i, mugayen halaye wanda suke lalata zuciya, wanda suke lalata ibadar zuciya. To muna cikin na farko kuma shine alhawa sarrai. Alhawa sarrai. Darasin mu sabo na yau wanda a shi muka dakata ta ranar 25 ga watan uku shine alhawala mahmudu wala hawala mazmumu. Domin malamin ya mana tarifin hawa, ya gaya mana illolinta, ya gaya mana abin da za a yi don a yi maganinta. Duk mun yi wannan darasin. Yanzu darasin mu sabo yau shine a cikin alhawa din, abin da ake muke fassarawa da cewa sarrai ko bin sarrai ko bin zuciya. An gane akwai almahmudu, akwai wanda shari'a take so, akwai almazamumu, akwai wanda shari'a ba ta so. To shine darasin mu sabo yau, shine abin da malamin zai mana bayani. Yace alhawa almahmudu wala hawal mazmumu. Yau za mu bayani ne akan sarran da shari'a take so, ana san wannan sarran, an gane, da kuma sarran da shari'a ba ta so, tace wannan ba a san sa, aibi ne. Malai ya ce la yanbaghi zammul hawa mutlaqa, bai kamata ba, bai halatta ba ka zargi, ka rinka aibata hawa sarrai kai tsaye, ka ce ya sarrai gaba ɗayan zaba shi da amfani, gaba ɗayan mummunan abu ne. A akwai wanda yake mai kyau. Wala madahuhu mutlaqan, ya ce bai halatta kuma a yabi sarrai ba, ka ce kai ai sarrai abu ne mai kyau kai tsaye, ba tare da ka ce a'a akwai sarrai mai kyau, akwai sarrai mara kyau. Ko shine abin da ake nufi, sai kai makaidi, an gane ko. Amma ka ce kai ai sarrai gaba ɗayansa ba shi da amfani, duk gaba ɗayansa mummuna ne, ko kuma a'a sarrai gaba ɗayansa abu ne mai kyau, ka yabe shi, bai halatta ba shari'a. Wa inna ma yazummu al-ifratu fihi, ana aibata zurfafawa a cikin sa ne. Sarran da aka yawaita, sarran da aka zurfafa a ciki, shi aka hana. Fama za da ala jalbil manafi'i, duk sarran da ya ƙara akan jawo amfani, ko kuma me wa dafa'il madarri, duk sarran da ya ƙara akan ije ma cutarwa, asbaha mazmuman, wannan shine wanda ba a so. Sarran da zai jawo ma amfani, tunda ba wani, duk wani amfani da zai zo gare ka, sarrai ne yake kawo shi, sai inda so ma'ana a nan shi dan shine asalin kalmar hawa. Duk wani abin da zai amfanar da kai sai da so, sannan zaka bar diddigin ka ba hanyoyin da zai amfanar da kai. An gane, sarrai shine in ya shiga ya fita yayi yawa, shine wanda zai jawo maka illa, ya jawo maka ainihin cutarwa. To wanda ba a so din, duk wanda zai ƙara akan ainihin wato jawo ma amfanin, amfanin ya zamanto ya jawo sama da yadda ake bukatarsa, haka shiga na haramun, shine ma'ana. Tunda akwai abin da zai amfanar da kai na shari'a wanda take so mai kyau, to idan kuma ya shiga abin da zai amfane ka ne amma kuma ta hanyar haramun ne, abin nan zai amfane ka amma ta hanyar haramun ne, to nan ba a son sa. Haka na duk abin da zai cutar da kai din, in ya ƙara akan abin da zai cutar da kai, wannan shine ake kiransa ainihin wato alhawal mazamumu, wanda ba a so. Dan hakan jimalan ya ce wa hunaka hawan mahmudun, lalle akwai sarrai da ake so, yuhibbuhu Allah, wannan sarran Allah yana son sa, wa rasuluhu, annabin Allah ma yana son sa. Wa zalika, wani lokaci ne ko wanne ne, dan nan amsa zai baka wanne sarrai ne wanda Allah yake so. Mala ya ce indama tasbahu nafsu, lokacin da zuciyarka ta wayi gari, ko lokacin da zuciyarka ta zamo ta hawa, tana son ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, abin da Allah yake so, abin da annabin Allah yake so. To wannan son ai ya zama mahmudu, tunda tana son abin da Allah yake so ne, tana son abin da annabi yake so, to wannan hawa din lalle ana son ta. Wannan ita ce mahmudi. Bari mu ga misalanta, bari zai kama misalanta. Sai malam ya ce ana Aisha ta, an karbo daga sayyida Aisha, qalat tace kuntu agharu, na kasance ina yin kishi alallati wa habna anfusahunna, ga matan nan da suka zo suka yi aba da kansu li rasulillahi, ga annabin Allah. Wallahi sai na rinka kishi. Mace ce za ta wanko jiki ta zo ta ce ya rasulullahi na ba da kaina gare ka, ya halatta. Annabi kada ya halatta wannan, ba sadaki, ba.
Ba kwandala. Sai annabi ce to bismillah, in ya ga dama sai ya ce a bata daki, kawai ya kama mata daki ta zauna, shikenan kwandala ba zai bata ba, ita ta ba da kanta. Annabi kada aka halatta wannan, ba kai ba. Ta ce na kasance waɗannan mata sai ta rinka kishi a kansu, kai wannan mala wa aqulu, sai na rinka cewa a tahabul mar'atu nafsaha, yanzu mace kawai dan ta wulakantar da kanta, shine fa ma'ana ta ba da kanta, sai ta zo ta ce kawai ta ba da kanta. To in ta ce ta ba da kanta ga kowane gaja ta ba da kanta, ba ga Rasulullahi ta ce ta ba da kanta ba. To amma a matsayin ta na ya mace ita take takeici, take bakin ciki saboda ita me, saboda ainihin tsananin son annabi da take yi, ƙaunar annabi da take. Dan Allah kuna ganewa, kishi na ya mace. To yau idan wata wanko jige ta ce ya Rasulullahi na ba da kaina gare ka, ya halatta ga annabi. To ita kuma kishi ne, ta ce kai amma abin da takeici, a ta habu mar'atu nafsaha, yanzu mace kawai ta zo ta ba da kanta, ta bari mana ce ana santa, a ji a dan yi wahalhalu, ko ba haka ba ne, ko a damu da ita. Falamma anzalallahu ta'ala, tace yayin da Allah ya saukar da turji man tasha'u, shikenan minhunna, an gane ko, ka jinkirtar da wacce kake so daga cikin su, wa tu'wi ilayka man tasha'u, ka tattaro da wacce kake so daga cikin su. Ai ma'ana idan mace zo ta ba da kanta, in kaga dama turji, ka jinkirtar da ita, ka ce a wacce bana muradinki, shine turji. An gane daga irja'u ne, ka jiri ka ce da wance gaskiya bana muradinki. Wadda ta zo ta ce ya rasulullahi na ba da kaina gare ka, annabi ya daga idan sai ya kalle ta tun daga sama har ƙasa, shikenan sun koyar da kai. Ai ba ya ce ba ya so ba, inda yana muradi ya ce to bismillah shiga gida, shikenan. To dai sun koyar da kai, shikenan kawai ta juya ta koma ta zauna. Sai wani sahabi, shine hadisi nan na cikin kitabun nikahi, ya ce ya rasulullahi in kai baka muradinta ina muradinta. Annabi ya ce lalubo sadaki, kaga ya baya muradi, shine turji a nan. Ina fata an gane ko, kaga ya jirgitar da ita ya nuna baya muradi. Wa tu'wi man tasha'u, in kaga dama kuma wacce kake so ka ce bismillah shiga daki, wannan an yadda Allah ne kadewa annabi wannan. Wa man ibtaghaita mimman azalta, an gane da wacce duk kake nema daga wacce ainihin wato ka jinkitar da ita, ka nemi wannan ka ce bismillah shigo, wannan kuma ka ce a'a ke kuma koma. Fala junaha alayka, babu laifi dan kaya kan ji Allah. To kaga nan Allah ya goyi bayan annabi kenan ko ba haka ba ne? Abinda Aisha take heta daina ko kuwa da bakin ta ta ce ma ara rabbaka, ya annabin Allah gaskiya ni na ga Ubangijinka, an gane ko, illa yusari'u fi hawaka, lalle Ubangijinka na ga garaje yake wajen abin da kake so. Hawa hawaka, ai da kalmar hawa aka yi amfani, ita ce wacce muke magana akan ta yanzu, ko ba haka ba ne ko? Eh, tace kai ni na ga Ubangijinka garaje yake wajen biya ma bukatarka, wajen duk abin da kake so, yau Ubangijinka yana tare da wannan. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallama an bashi dama, an ƙara ƙarfafa sa, abin da Aisha ta faɗa ɗin nan ba daidai ba ne, abin da Aisha take kihin nan ba daidai ba ne. Dan Allah ana ganewa, annabi sallallahu alaihi wasallama a nan an saukar da yara take karfafar annabi, an gane da cewa duk wacce ga dama yake so ta zo ta ce ya rasulullahi na ba da kai, haka da haya ce duk ta ba da kanka, duk ta ba da kanta, ka ce baka so, dan wannan wulakantar da kanta tayi kaza kaza, ai mata fada. To sai aka goyi bayan annabi, doji ta zo ta ce kai ya rasulullahi turji, to da zo ce na ba da kaina, in ka ga dama ka karɓe ta, in ga dama ka ce a'a wance bana muradinki. An so abin da annabi yake so a nan. Sai Aisha ta ce ya rasulullahi na ga Ubangijinka garaje yake wajen biya ma bukatarka, garaje yake wajen san abin da kake so. Ashe a nan wajen fannabiyu shine mahallin karatun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana ya hawa ba'd al-umuri, ya kasance yana son wasu abubuwa daga cikin al'amuran rayuwa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yanzu alqur'anu, alqur'ani yana sauka muwafiqan li hawahu, yayi daidai da abin da yake so. Domin ga annabi shi kansa yana muradin in ya mace ta zo ta ce tana son sa, ina fata an gane ko, shikenan yana muradi ya karɓa, in baya muradi ya ce baya muradi. Sai yau alqur'ani ya saukar da batu akan abin nan da yake so, an yarda da shi. To ashe wannan hawa din, wannan so da annabi yake yi, ashe mahmudi ne malam. Sai ya ce mimma ya dullu, wannan yana nunawa ala annan mimma tahawahu nafsu, lallai abin da zuciya take so ma huwa mahmudun, akwai abin da Allah yana son wannan abu, yana yabansa, wa mamaduhum, Allah yana kuma yabansa. Akwai daga cikin abin da zuciyarka za ta raya tana so, lallai akwai abin da Allah yake so. Daga cikin abin da zuciyarka za ta raya tana so, akwai abin da Allah baya so. Menene ka'idar?
Ya kamata a yi nazari duk inda ka zuciyarka tana son abin da Allah yake so, wannan so ne da ake son sa, wannan son rai ne da ake son sa. Duk inda ka zuciyarka tana son abin da annabi yake so, an gane, ko da na lamarin rayuwa ne ba shi da alaka da addini, wannan abin in dai Allah yana son sa, annabin yana son sa, wannan yana ga cikin hawa al-mahmudu. Tun daga annabi yana son, idan mutum ta ce tana son sa, ina fatan an gane da kyau, ko annabi yana son haka, tunda yana son haka Allah ya goyi bayansa. Da Allah ana ganewa, aka ce duk mata ta zo ta ba da kanta gare ka, ta ce tana son ta aure ka, in ka ga dama ka karɓe ta, in ka ga dama ka ce a wancan kurun, sai ka ɗaga kanka kamar yadda ya tabbata a hadisin, ka ɗaga kanka ka kalle ta, in ka ga tsafta ma irin kallon da ya halatta kenan. Sai yasa yanzu da man ya halatta ka kalli mace sosai kallon tsaf idan kana son ka aure ta, amma in ba aure ta zaka ba, haramun ne, wuta balbal. Dan Allah ana ganewa da kyau ko zunubi za a rubuta ma, amma in dai ka kulla niyya aure, turidu ne ka kamar yadda annabi ya ce, ya halatta ka kalle ta kallon tsaf. Wa min al-umur allati kana ya hawa annabiyu, ga daga al'amuran da annabi yake so, wanda kaga ya hawa ha aka ce annabi yana so, an gane, an tantaqila al-qiblatu, al-qibla a canza ma al-qibla min baitul maqdisi, daga baitul maqdisi ila al-ka'batin, zuwa ka'aba. Annabi yana son wannan, amma a zuciyarsa ya nuna yana so, bai furta ba. Wa sababu zalika, me ya sababin haka? Kama zakarahu ulama'u, kamar yadda malamai suka ambata, sun ce annahu kana yahwa, annabi ya kasance yana son ittiba'a qiblati abihi, bin alqiblar babansa. Sai yasa sai ya rinka tunanin dan alqiblar babansa Ibrahimu Ka'aba ce, shi kuma sanda Allah ya aiko shi alqiblar Yahudawa yake bi, ta ce Baitul Maqdisi, masallacin da yake Syria a yanzu, masallacin da yake Sham. Sai da ya wata 18, kaga shekara guda kenan da yan watanni, annabi yana kallon Baitul Maqdisi. Ana ganewa da kyau ko? Daga baya annabi ya rinka nuna shi dai ya fi son alƙiblar babansa, sai aka dawo da shi alƙiblar. Wannan abun ba abu ne da Allah yake so ba, ba hawa ba ne, kaga mahmudi ne kenan. Malam yake cewa ana Abi Barazata, an karbo daga Abi Barazata, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce inna mimma akhsha alaikum, ina daga abin da nake tsoratan muku, shahawatil ghayyi, ya ce shahawa ta bata. Yana daga abin da nake tsoratan muku, ku rinka sha'awa, amma sha'awar ta zamo sha'awa ce ta bata, sha'awa ce ta abin da yake na halaka ne wannan abin. Fi budunikum, a cikin abin da za ku zuba a cikin ku, wa furujikum, da abin da za ku ainihin wato gabatar da shi na farjinku. Yanzu kenan sha'awa ta halali da zaka zuba a cikinka ya halatta kenan. Yanzu sha'awa ta abin da ya halatta gare ka dangane da matar da ka aura ta halali, wannan ya halatta kenan. Amma me nake tsoratin muku, ji annabi? Sha'awa ta bata. An gane, sha'awar da zai abin da zai batar da ku a cikinku da za ku ci ko kuma a farjinku. Wa mudillatil hawa, ina tsoratan muku sarrai mai batarwa. Ashe duk sarran da baya batarwa wannan mahmudi ne, shine mahallin karatun a nan. Ina tsoratan muku wa mudillatil hawa, ina tsoratan muku duk sarran da zai batar da ku. Falam yakhsha annabiyyu, inji malam sai ya ce annabi bai tsoratan mana ba ala ummatihi, akan al'ummarsa, jami'al hawa. Annabi bai tsoratan mana gaba ɗayan sarrai ba, bai ce mana duk abin da zuciyarka za ta raya tana so gaba ɗaya a ce haramun ne. Annabi bai tsoratan mana wannan ba. Bal khashiya alaihim, abin da annabi ya tsoratar wa al'ummarsa, mudillatil hawa, sarran da zai batar da kai. To a nan aka gano lalle akwai sarran da ake so kenan, akwai sarran da ba a so. Fal hawa, ashe sarrai kada ya kunu mudillan, akwai sarran da zai iya batarwa. Wa huwa allazi, wani iri ne sarran da ke batarwa? Wa huwa allazi yatasawwaru minhu ifsadul aql wad dini, shine wanda yake bayuwa izuwa lalata ƙwaƙwalwa, lalata hankali, shine wanda yake bayuwa izuwa lalata addini. Duk sarran da zai lalata ma hankalinka, hankalinka ya zama kurin a rinka ganin kana wasu abubuwa inda ka san mahaukaci ma saboda tsabagen sarrai, ko kuma a duk sarran da zai lalata ma addini, an gane, ka je kai shirka, ka ringa aiwatar da bidiyoyi, ka rinka sabo, to irin wannan sarrai wannan shine wanda ba a ƙauna, ba a son sa. Wa amma hawa, amma kaga sarrai gayrul mudilli, wanda baya batarwa, falaysa bizalika, ashe ba irin wancan ba ne, shi wannan ana son sa.
Li ajali hadha, saboda haka ne ma lam yuhazzir an-nabiyyu minhu, annabi bai tsawatar da mu akan mu guji wannan ba. Akwai sarran da ake so. Me madogara son ran da ake so? Duk abin da Allah yake so, annabi yake so, in ka so wannan abin ba laifi ba ne. Ina fata an gane, in ka so wannan abin ba laifi ba ne. An kiyaye da kyau ko? Amma duk sarran da zai batar da kai, ya batar da addinin Allah, jama'a akan sa muke gana wannan, shi ake kira mazamumi, shi ake kira abin aibata wanda shari'a ba ta so. Walakin al-hawa al-mazmuma, malai ya ce sai dai sarrai wanda yake abin aibatawa a shari'ar Allah akasaru yafi yawa. Domin sarrai wanda Allah yake son sa sai ga kadan ne. An gane, sarran da Allah baya so malam akasari yafi yawa. Wali ajali zalika, ya ce saboda haka ne ma najidu kaseeran min al-ayat al-qur'aniyya, za mu samu ayoyin alqur'ani masu yawa, wal ahadith an-nabawiyya, da hadisan annabi masu yawa, wal athari, da maganganu an salafin, daga magabata, min as-sahaba, sahabban annabi, wattabi'ina, da tabi'ai, wa man ba'dihim, da wanda suka biyo bayan su, tazummul hawa. Zamu ga duk waɗannan ayoyi, za mu ga waɗannan hadisai, za mu ga waɗannan maganganu na sahabbai da tabi'ai suna aibata mana sarrai ne, saboda sarrai yana da yawa a shari'ar Allah, yana da yawa malam. Yasa za ga ayoyin alqur'ani kullu yawmin a cikin tsawatar da mu yake, a cikin gaya mana aibin hawa ake. Wa inna ma yuradu bi tilka nususi, to duk waɗannan nasu saka da kaji, duk nasin da zaka ji alqur'ani ana cewa wala tattabi'il hawa, kakka bi sarranka, annabi ya ce kakkai sarrai, sahabbai tabi'ai kai suna ta aibata ma sarrai. Wanda sarrai suke nufi? Alhawal mazamumu suke nufi. Kullum waɗannan ayoyi, kullum waɗannan hadisai suna nusatar da kai ne, suna tsawatar da kai ne hawal mazamumu, sarrai wanda yake abin aibatawa. Amma la mutlaqal hawa, ba wai gaba ɗayan sarrai ba, gaba ɗayan sarrai ba za a ce gaba ɗaya ba yi da kyau ba. An gane, in ka ce duk sarrai gaba ɗaya ba yi da kyau, duk wanda wannan ya faɗi kalmar ya yi kuskure, an gane, ya yi ganganci, an gane ko, sai ma ya yarda bai wasa ba. Ka ce duk sarrai ba shi da kyau, wani mutum yana wani gaggamalin ba shi. A'a, kalmar in ka ce duk sarrai shine ka sake shi, sai ka ce wani sarrai ba shi da kyau, ko kuma ka ce mafi yawan sarrai ba a so. An gane, abin aibatawa ne. To wanne ne? Shine irin wanda zai bayi zuwa lalata ma ƙwaƙwalwa, ya lalata ma addini, wannan ba a son sa. Amma duk sarran da zai bayi zuwa biyayya ga Allah, wanda ba za ka ba Allah ɗin ba, ba za ka so wannan abu saboda Allah yana son sa, sai kai ma ka ji kana son sa, zuciyarka ta makale kana son wannan abun, annabi yana so ka makale kana, wannan ba laifi ba ne. Kamar yanzu misali sai ka ce kai ai ni ko ina tsananin son kankana, to kaga abu ne mai kyau wannan, ba za a ce son rai ba ne. Me dalilin ka? Kaga ce saboda annabi yana son kankana mala, annabi yana son kankana. Da Allah ana gaida da kaga wannan, sai ka ce ai wannan kwa kafiya son rai, wannan ba son rai ba ne, wannan ba za ki kira shi son rai ba malam. Ina duk irin abubuwan da Allah yake so ne ko annabi yake so na addini ne ko na rayuwa ne ma, irin wannan abun in ka so su ba za a kira, sai a ce wannan ina daga cikin alhawal mahmudu. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce babban malami ne, lamma kana da galibu, ya ce yayin da ya zama mafi rinjaye min mudi'i hawahu, ga dukkan wanda yake bin san ransa, wa shahawatihi, ga dukkan wanda yake bin shahawarsa, annahu la yaqifu fihi ala haddil muntafi bihi, ya ce mafi yawa shine wanda ya fi rinjaye, duk mutumin da ya fi bin san ransa, ya bi bin sha'awarsa, to da wahala kaga ya tsaya akan haddin da aka tsaye da shi ya amfano. Iya inda aka tsaye da kai aka ce ka dan amfana da shi, sai kaga tsallake iyaka. Bari mu ba da misali. Misali, sha'awa ce take jawowa aika so ya mace haka ya aure. Ina fatan an gane ko? To shikenan, idan sha'awar nan ta tsananta ka kuma zarme mata, to sai ka je maimakon mata hudun haka je ka rinka yin lalata kuma da wasu matan bayan kana da mata huɗu. Me dalili? Zarmewa da kai akan sha'awar, ko zarmewa da ya akan hawa din. An gane ko? Ita yanzu sha'awa ai ta halatta gare ka, saboda halatta ma sha'awa da aka yi sai aka ce an halatta ma iya gejin ka mata huɗu. To idan ka tsallake daga mata huɗu sai a ce to ka shiga san rai, sai ka tsaya a gwargwadon inda za ka amfana da wannan sha'awar taka, tunda sha'awar ta halatta. Dan Allah ana ganewa? To shine kamar misali abin sha, duk girdinsa duk daɗinsa, inda ya halali ne aka ce ka iya amfanuwa da shi ka sha. Amma idan ka bi san ranka ka zarce, sai ya zarce har sai ya ji ya ɗanɗano giya, saboda giya an ce tana da garɗi ko tana da daɗi ko tana da wani amfani. Dan Allah ana ganewa? To sarran nan in yayi yawa, sha'awar nan in ta yi rinjaye, sai ta bayi zuwa shan abin da bai halatta ba.
Amma in ka tsaye da ita, ka saita ta gwargwadon iko, sai ta tsaya gwargwadon wanda aka ce ka amfana. Shine abin da Imamu ainihin Ibn Qayyim yake nufi. Yace idan ta yi rinjaye, idan hawa ta yi rinjaye, idan sha'awa ta yi rinjaye, to ɗan adam baya iya tsayawa akan wanda aka ce ya ɗan amfana da shi. Duk abin da aka halatta maka, an gane ko, to idan ta zarme sha'awar sai ka tsallake kan wanda bai halatta gare ka ba. Tsallakewa kan wanda bai halatta gare ka ba, wannan ya ta zama hawa ce mazamumu, ya ta zama wannan kuma hawa ce mara amfani wacce ba a so. Ya ce a ɗalagar zammar hawa wa shahawa, sai yasa ka ji gaba ɗaya sai aka ce ba a san hawa, san rai, sai aka ce gaba ɗaya ba a san sha'awa. Saboda me? Sai ya ce lu'umumi galabatar darari, saboda mafi yawa idan ka zarme wa sarranka, ka zarme wa sha'awarka, to sai ta cutar da kai, sai ta cutar da kai. To sai isa wani sa'in sai ka ji an ce hawa ba ta da kyau, sha'awa ba ta da kyau. Ba ana nufin sha'awar gaba ɗaya ce ba ta da kyau ba, ba ana nufin hawa ɗin gaba ɗaya ne ba shi da kyau ba. Me isa aka ce gaba ɗaya ba shi da kyau aka sakar? An gane ko? Wani sa'in sai ka ji an ce kawai kar ka bi san ranka. Yanzu da Allah ya ce wala tattabi ila hawa, ai nan da sai a ce ma alhawal mahmuda. Kaja Qur'ani an ce kakka bi san rai almazamuwa wanda yake muni, sai ko aka ce kakka bi san rai, ka kamar an sake shi gaba ɗaya. Sai ya ce me yasa aka sake shi gaba ɗaya? Sai ya ce saboda mafi yawan san rai din ne, inda aka saka mar ragama to sai mutum ya bayi zuwa banna. Na fata an gane, amma kai tsaye ba ana nufin duk san rai ba shi da kyau ba. Wali annahu yanduru, kaji ba, ya ce domin yakan zama ya karanta ƙwarai man ya kasudu adala, wanda zai iya tsakaitawa, wanda zai iya tsayawa tsakiya fi zalika akan haka, waya kifu indahu, ya tsaya kuma gwargwadon wanda shine madaidaici. Sai yasa zaka duk koda yaushe a cikin ayoyin Qur'ani kai tsaye za a ce ma san rai babu kyau, ba za ka ji an togaciya ba an ce san rai mara kyau, sarran da zai illatar da kai, sarran da ya zarme maka, ba za ka ji an faɗa haka ba. Kawai sai ka ji an ce duk san rai ba kyau, amma ba ana nufin duk san rai ba kyau ba ne. Me ya dalili? Saboda mafi yawan san rai idan yayi yawa ya rinjaye dan adam, sai ya cutar da shi, sai ya tsallake iyaka akan dan gwargwadon abin da aka halatta man ma sai ya tsallake daga kansa. Wannan shine dalili. Yace fal zalika sai isa lam yadhkurullahu ta'ala, babu inda Allah ya ambaci ala hawa, kalmar hawa fi kitabihi, a littafinsa, illa zammuhu, sai kaji ya aibata shi. Duk inda kaga kalmar hawa a Qur'ani ba za ka ji an yabe ta ba, aibata ta ake yi. To kaga ne haka ce to a wannan yana nuna kenan duk hawa babu kyau. To malam ya ce ba dan komai ne Allah ya sakar haka ba, saboda me? Duk inda sarrai ya rinjayi dan adam sai kaga to sai ya cutar da shi, hatta abin da aka ce ya dan amfana din, ya so abu mai amfani din, sai ya tsallake iyaka a kansa. Shine sai ga yanzu mutum an ce mata hudun, daga mata hudun sai ka gashe mata hudun, amma duk da haka yana nan kuma yana neman matan aure, yana neman matan banza, wa iyazu billahi. To kaga nan wajen sai sai ya ga ce ma hawa malam ba ta da kyau kai tsaye. Yace wa kazalika fi sunna, ya ce haka na a cikin hadisan annabi, lam ya je ba za ka taba ganin wata hawa, wata kalmar hawa ta zo ba illa mazamuman, sai aibata ta zaka ji an yi, illa ma ja'a minhu muqayyidan, sai dai inda zaka ji an dan kayyade ta, sai inda zaka ji an mata ainihin takunkumi, an dan kayyade ta. Amma mafi yawa jiya zaka yi annabi ya ce kada ku rinka bin sarranku, kada ku rinka bin sarranku. Ba za ka ji an ce kada ka rinka bin sarrai mummuna ba. Dan Allah kuna gane karatun? Kaidin da ake nufi a yanzu Allah ya ce kada ku rinka bin sarran da zai cutar da ku, kada ku rinka bin sarrai mummuna. Ka taba jin an faɗa Qur'ani? Kawai ji zaka yi an ce kada ka rinka bin sarrai, kada ka rinka bin sarrai. Ba dan kuma saboda sun furin jaye ne, tafi yawa ne. Wa mimma warada, yana daga abin da ya zo fi sunna a cikin hadisan annabi, min al hawa, dangane da aibata hawa, allazi la yazummu, wanda kuma nan wajen ba aibata shi akai ba, yaban hawa akai. Hadisu Aisha as-sabiqi, hadisin Aisha wanda ya gabata, gashi ta faɗa ta ce ma ara rabbuka ko illa annahu yusari'u fi hawaka. Ta faɗi kalmar hawa kuru-kuru, kuma a nan wajen yabo ne, ba aibi ba ne a nan wajen, tunda har aka ce Ubangiji yana garaje wajen hawaka, kalmar hawaka, Ubangiji yana garaje wajen bin san ranka. An gane, Ubangiji yana garaje wajen bin san ranka, kaga wannan shi abin yabo ne. Na fatan an gane. Yace wannan yana daga cikin wato inda hawa ta zo A cikin hadisi ba kuma a nuna aibata ta akai ba, a nan buƙatar ta ake, santa ake, shine san annabi da yake mace ta zo ta ce tana ainihin ta ba da kanta. Annabi yana son haka, sai sa Allah ya ce ya halatta mar. Aisha kuma tana bakin cikin hakan, sai Allah ya goyi bayan annabi akan wannan abu, ya ki goyon bayan sayyida Aisha. Kaga wannan sarrai ne ashe mai kyau. Dan Allah kuna gane karatun? Wa ana Abdullah, haka na akwai hadisin da ya ƙara nuna mana inda aka faɗa hawa, amma kuma kalma ce inda aka yabe ta a wurin, a wannan wuri. An Abdullah, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, ya ce annabi ya ce, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani ba hatta ya kuna hawahu, har sai ya san ransa ya zamo taba'an mai bi ne lima ji'tu bihi, da abin da na zo da shi. Kalmar hawa aka yi amfani da ita gashi a hadisi, amma a nan inda kalmar nan ta zo ta hawa ba ai bata ta akai ba, domin an ce sai hawaka, sai bin san ranka, sai san zuciyarka, sai ya zamo yana mai biyayya ga abin da na zo da shi. Sai ya zamo yanzu duk abin da annabi ya zo da shi kai kaji kana son sa, wannan hawa din Mahmudi ne, ana son sa malam. Kaga a nan ba ai makaidi ba ko? Kaga a nan wajen ba a nuna hawa ne wanda aka sakar cewa mai aibi ba ne, nan an makaidi da cewa taba'an lima ji'tu bihi, mai bin, kaga an makaidi. Kaga nan wajen yabansa ake yi. Saboda haka duk inda ran mutum, duk inda sarran mutum, duk wani sarrai da zaka zo da shi, inda yayi daidai da abin da Allah yake so, inda yayi daidai da abin da annabi yake so, wannan mahmudi ne. Dan Allah kuna ganewa, wannan ana son sa. Fadallal hadisu, ya ce sai wannan hadisi ya nuna mana ala anna hunaka min al-hawa, ashe lallai daga hawa ma yakunu mahmudan, akwai wanda Allah yana yabansa, akwai wanda shari'a tana yabansa. Wa huwa, wanne ne? Wa huwa al-hawa alladhi yakunu tab'an lima ja'at bihi ash-shari'atu as-sam'a'u, shine sarran da yayi daidai, sarran da yabi abin da shari'a mai sauƙi ta zo da shi. Duk sarran da yayi daidai da abin da shari'a take so, malam wannan sarrai naka abu ne da ake buƙatar sa, abu ne da ake son sa. Ga wani kuma hujjar. Wa ana Umar bin al-Khattab, an karbo daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu kale ya ce, lamma kana yawm Badarin, lokacin da aka gama yaƙin Badar, falamma asaraul usara, lokacin da aka kama ribatattu manya-manyan kafaran Maka, aka kama wajen mutum 70, bayan an kashe ainihin kumuzgawan kafirai, dirka-dirkan kafirai guda 70, Abu Jahl yana ciki, yana ga cikin wanda aka kashe a wannan ranar, irin suwa, irin sa ainihin wato Ubayyu ibn Khalafin, duk a wannan aka karkashe su. To kuma aka kama 70 dirka dirka, an gane irin su Uqbah ibn Abi Mu'aydin. To da aka kama su, qala Rasulullah, sai annabi ya ce, ya faɗa la Abi Bakarin, ga sayyidina Abubakar, wa Umar, ga Umar, ma tarawna, me ya shawarar ku? Kaga annabi yana yin shawara, da Allah ya ce wa shawirhum fil amri, annabi yana shawartar sabban sa. Gashi kuma duk duniya ba wanda ya fi shi hankali. Kada karkace dan kana da hankali ka wadata da hankalinka ka ce ba za ka nemi shawara ba, to a nan sai hawa ta shigo ma, sai san rai ya shigo ma, duk hankalinka nemi shawara, sai ga Allah ya haska wa wani wanda zai baka shawarar da sai ka ga a nan wajen ta magance san ranka. Mata rauna, me shawarar ku fi haula ila usara, ga waɗannan ribatattun bursunonin yaƙi da muka kama? Fa qala Abubakar, sai na Abubakar ya ce, ya nabi Allah, ya annaban Allah, kun banu al'ammu wala ashira, ni ina ganin duk gaba ɗayan su ƴaƴan kannan babanka ne, kannan iyayenmu ne, wal ashira kuma duk ƴaƴan danginmu ne, tunda dukkan su Qurayshawa ne. A cikin su idan ka ɗauko kowanne ba wanda annabi ba shi da alaka da shi. In ka bi diddigi wannan ka ɗauko ya sai ka ga ɗan ƙanin baban annabi ne, wannan ɗan wan baban annabi ne, to duk iri irinsu ne, tunda duk Qurayshawa ne. Qurayshawa su kuma duk gaba ɗaya mahaifinsa ɗaya babansa ɗaya, dangin annabi ne. Ni a shawara ta ara ina ganin an ta akuza minhum fidyatan, ya Rasulullah, dora musu fansa, kowa ce ya fanshe kansa, kamar a ce kowa ya fanshe kansa da 200,000, 300,000, sai mu sai kayan yaƙi da sauransu, mun samu kuɗin shiga daman. Sannan kuma ita kanta daular tana jaririya, babu kuɗin shiga, babu abin da za a sai makamai. Kaga wannan shawara ce mai kyau, ya Rasulullah. A kuma mun yanta su. Yace menene? Yace fatakuna lana quwwatan alal kufari, sai ya zamo mun ƙara siyan makamai da za mu samu ainihin ƙarfin da za mu ƙara yaƙar kafirai nan gaba. Sannan abu na biyu, fa asallahu, muna sa rai a wajen Allah an yi hadiyahum lil Islami. Dan Allah kaje shawara sai na Abubakar, Allah ya datar da su, ya shiryantar da su ga musulunci. Wannan ba shawara ce mai kyau ba malam?
Yanzu mu ba su, mu dora musu fansa, kawai ya kawo 200,000, 300,000 misali. In sun kakkawo su 70 ɗin nan, kuɗi za a samu a sai makamai, mu ƙara sayan kayan yaƙi, mu sai dawakai, mu sai raƙuma da za a fita yaƙi. Sannan muna sa rai ba mamaki nan gaba sai Allah shirintar da su, kaga mun karu. Faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce, mata ra'ayi bana al-Khattabi ya haɗa kai kuma mai shawararka? Waɗannan ba su ne waziran annabi da yake ji da su duk duniya ba kamar su. Sai yasa yanzu yan shiya suke zagin su, da ka zage su billahi zai ka zage annabi, shine kaida, kuma ka fitar ga musulunci. Wallahi gaskiya ake gaya ma, saboda annabi yana ji da su. An gane, taba su taba musulunci ne. Haka ainihin Shehul Islami Imamu Zahabi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Kaba'ir. Ka je ka duba kabira, na manta adadin kabirar zagin sabon annabi. Yace duk wanda ya zagi sabon annabi, ballantana Abubakar ko Umar ma, ya ce ya fita daga musulunci. Saboda waɗanda aka dogara da su ne wajen addini, annabi shi kansa ya dogara da su wajen shawartar duk al'amuran addini. Me ya shawararka ya Abubakar? Me ya shawararka ya Umar? Wai kace kai kuma yanzu a duniya ba wanda kake kin jini irin Abubakar da Umar. Me kake nufi? Sharri ne na kafirai. Sai na Rasulullahi ne kake ki kawai, shi kake ki kawai. Da Allah ana ganewa, domin duk duniya ba wanda annabi ya fa ƙauna irin su, yake ji da su, da su yi addinin nan. Bayan ya tafi su suka ci gaba da ɗaukaka addini, ya ɗaukaka. Yau kuma yanzu kace baka son saka karanta kabira din, na manta ko ta nawa ce. Yace domin kana zagin sabon annabi, ya ce ka rubuta alqur'ani, ka rubuta, dan kuwa su suka kawo shi. To kana zagin sa kace ba mutanen kirki ba ne. To tunda ba mutanen kirki ba ne kuwa, to sun zo ko da qur'ani, sun zo da hadisan annabi kuwa? Har aga an sa tuhuma a qur'ani ko kaga an sa tuhuma a hadisan annabi ko? Sai yasa jama'a ku kiyaye wannan addini, kafirci ne. Na rantse da girman Allah ku kiyaye shi, Allah ya tsare mu. Yasa kafirai suke ta ba su kuɗi, suke ta danna musu dukiya don ai ƙoƙarin yaɗa shi, don ai ainihin zubar da ku. Kuna ganin kamar kuna sallah ko kuna azumi ko kuna menene, amma kafirai ne ku ba ku sani ba. Kuma in ka je ka bi diddigi ka kalle za ga duk addinin sa ya bambanta da namu. Irin sallar da muke ba irin ta suke ba, haka zakkar su, haka aikin hajjin su, su irin suke tafiya aikin haji. In sun je Saudiya aikin haji dan su je ne sa ya fadda banna, an gane, ai rigima da su, an gane ko ɗan shiya idan ya je Maka ko Madina irin ɗan Iran, na rantsa da girman Allah duk inda ya ga musulmi dukkan su yake bangaje shi, saboda bakin ciki da yake cikin zuciyarsa. So yake ka tanka ma kawai a nan ku yi rigima, shikenan wata ila ya tada bam, haka yake buƙata. Duk wanda ya san sa haka suke. An gane, in sun je ba inda za ka ga suna ibada, kawai babu da kansu su take ka, su take wannan, kawai in ka gane su kawai ya ka ce gafar Allah daga kawai ka rabu da su. Haka ake, mu ba mu rigima a can, dan wala jidala Allah ya ce, an gane, wala fusuka, ko ba haka ba ne fil hajji. To Allah ka tsare mu da sharrin su. Me kake gani dan Allah? Kun ga shawarar da sai na Abubakar ya kawo ko a karɓi fansa ko? Muna sa ran Allah sai ya shiryantar mana da su. Annabi ya ce mata raya bana al-Khattab, kai kuma ya bana al-Khattab, me ya shawararka? Qultu, sai na Umar ne yake ba mu labarin nan da bakin sa shi yake rawaitowa ko baka da an ce an Umar bin al-Khattab ba? Yace ni kuma sai na ce la, ba wannan shawarar na ɗauka ba wallahi. Ma ara alladhi ra'a Abu Bakr, ya halatta ba laifi ba ne. Yanzu ba ma zama mu tattauna a junan mu, kwamiti in ya hadu in kawo ra'ayi na, kai maka kawo, kace a ai ta kwamawa da ƙarshe a samu daidaituwa, ai ba laifi ba ne wannan. Ina fata an gane. Yace la, ni wallahi Rasulullahi ban yi da shawarar sayyidina Abubakar ba, walakin ni ara, ni shawarata an tamakkana, ka ba mu dama, fa nadariba ana qawm, musassare musu wuya kawai, ka ba mu dama ya Rasulullahi, kawai gaba. Fa tamakkana aliyan min uqailin, aqilu kai ba min uqailin ba, min aqilin. Aqilu wan Sayyidina Ali ne, ya girme mu da wajen shekara 15. An gane, yana cikin wanda aka kama. Amma kaga shawarar sayyidina Abubakar da ya bayar, da ƙarshe Allah ya shiryantar da su, domin shawarar sayyidina Abubakar aka ɗauka. Ina fata an gane. An gane, ya ce ka bawa Sayyidina Ali dama ya kama wansa Aqilu ya yanka shi kawai. Fa yadrubu unqahu, ya sare mawuya kawai. Wata makanni ne ma ka bani dama min fulanin, sai ya faɗi wani mutum nasiban li Umar, dan uwan Sayyidina Umar ne sosai na jini, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Yace shi ma ka bani dama ni ma, an gane ko, fa adrubu unqahu, in sare makai. Fa inna haula'i a'immatul kufri, domin waɗannan mugayen kafare ne, waɗannan da muka kama su ne shugabannin kafare na duk duniya, wasanadiduha, su ne shugabannin ta ma. To Allah ya ba mu dama yau, muna ƙyale sai su gaba da yada kafirci, talakawan su ci gaba da wunsu, ko ba ka ba ne? Yanzu mun samu dama dan mu karkashe su. Ba mahallin karatun fahawa kajan ma amfani da kalmar hawa ko fahawa maqala Abubakar, sai na Rasulullahi yaso abin da sai na Abubakar yaso. Ashe ba laifi ba ne.
Ashe wannan hawa din Mahmudi ya ce a bacci ake so ce. Yanzu ga hita zo a cikin hadisi an faɗi kalmar hawa, amma kuma a nan wajen an ce yanzu sai ka ce abin da sai na Rasulullahi ya so laifi ne? Annabi sai ya so abin da sai na Abubakar ya kawo na shawara. Yanzu ka yi sanan ka ce san rai ne annabi ya zo da shi? Kaga ashe wannan hawa ce Mahmudu. Shine abin da ake so dan Allah ku ringa gane karatun. Cewa lalle a cikin hadisi in ka ji kalmar hawa wani sa'in aibata ta kawai ake yi, amma akwai inda ta zo ba aibi ba ne. Dan haka hawar Mahmudu ita ce wacce ta yi daidai da abin da Allah yake so annabi yake so. Ina ƙara jaddada mana dan ku gane. Sai annabi ya so abin da sai na Abubakar ya kawo na shawara, walam ya hawi, sai na Umar ne da bakinsa yake fade, ya ce walam ya hawi ma qultu, bai so abin da ni na faɗa ba. Sai ya karkata ya ce gaskiya ni ina ra'ayin sai na Abubakar. Saboda me? Fa hadha nabiyur rahama, saboda annabin rahama ne, annabin tausayi ne annabi Muhammadu. Da a kashe su gwanda a ƙyale su. Malam haka ake so ka rinka karkata zuwa tausayi, ya fi karkata da zafi. Ko yanzu a daina zafi malam, a daina karkata zuwa zafi. Yanzu in kana karkata zuwa zafi, al'umma ba su fahimci addinin musulunci ba, ba za su fahimce ku ba. An gane? A rinka karkata zuwa tausayi da jin kai. Gashi da annabi ya karkata zuwa ra'ayin sayyidina Abubakar, ƙarshe mafi yawan su musulunta su kai waɗannan mutanen da gane. Sai ya ce fa haza nabiyur rahama, annabin rahama ne. Sai isa mala ila qaulis siddiqi, sai ya karkata zuwa faɗin sayyidina Abubakar Siddiqu wa hawihi, shine mahallin karatun. Sai ya karkata zuwa san ra'ayi, san ga cewa san zuciyar sayyidina Abubakar. Dan a nan san zuciyar sayyidina Abubakar ba laifi ba ne. Dan Allah ana ganewa in ka fasara da haka ba laifi kai ba. Wahawihi, sai ya karkata zuwa sarran sayyidina Abubakar, abin da sayyidina Abubakar ya fi so ya fi ƙauna, sai sayyidina Rasulullah ya karkata zuwa gare shi. Saboda me? Li'annahu ra'a fihim maslahatal Islami, domin annabi ya ga maslaha ce ta musulunci. Kurukuru abin ya bayyana. Ga maslahar, wace maslaha ce guda biyu ya bayyana kurukuru. Ya ce wannan kuɗi da muka karɓa na diya na fidiya za mu sai makamai da za mu je mu yaƙi kafiran nan, mu ƙara karkashe kafiran nan nan gaba. Da Allah ana ganewa, mu ƙara lallasa su. Sannan muna sa rai Allah mai rahama ne, mu kuma mun fi son sa shirya da a ce suna kafirai, da a ce sun mutu suna kafirai. Kar ka zama mugu malam. Ina fatan an gane, ka zama kai irin malam, saboda tausayi na musulunci cewa aka in ka je kafiri aka ce ya halatta ka ziyarce shi yana asibiti, ba ma mumini ba. In kuma ka je ka tadda shi yana gargara, ka lakanta man musulunci. Da Allah wannan ba tausayi na musulunci ba. Yan wani ne ya ce haba haba wallahi ba zan lakanta ban musulunci ba, yake shekaru yana kafircinsa, yanzu zai musulunta, ni ne na daɗe a musulunci, ina cin wahala, ina menene, sai yanzu a bonus ya shiga aljanna. Kaga wannan ba ɗabi'a ce ta musulmai ba, ko ba haka ba ne? Shine hikimar da annabi ya sunnanta mana, ya ce mu rinka ziyarar wa, mu rinka ziyarar marasa lafiya kafirai. Wanda yanzu irin wannan irin shawarar da aka ba mu ita ce ta ja kiristoci suke shiga asibituttukan mu, su tara kuɗi su shiga asibituttukan mu mala, su je su rinka samun mutanen mu suna rashin lafiya, su rinka yi musu alheri. Wani kafin ya mutanen zai zama kirista. Billahi lazi duk Lahadi sai kiristoci sun shiga asibituttuka, za ga su ta kuɗi a nan za su samu wani su ce gashi nan da dama, sai ga suna ta zama kiristoci. An tambaye shi me yasa ka zama kirista, ya ce duk musulmai ba su taimaka mun ba, na gamu da cuta matsananciya, miliyan 1 aka biya mun, miliyan 2 aka biya mun, na warke, dole in kiristanci. Haka zai ce ma, wa iyazu billahi. An gane? Kuma al'ada ce ta musulunci da aka ce mu rinka yi wa kafirai mu aka mu rinka zuwa a daidai za su mutu ma, mu je in bai mutu ba daga nan shi ma ya shigo musulunci. Dan shi ma ina tabbatar ma tunda ba wanda ya taimaka mar, sai ya ce to ai ko wallahi ban ga tausayi irin musulmai ba. A'a, to yau musulmai sun ki tausayawa junansu ma, balantana su tafi tausayawa ma wani kafiri. Tausayin kafiri za ka yi in ka bari ya mutu malam, baka tausaya mar ba, ya mutu akan kafirci, baka tausaya mar ba. Musulmi ba haka yake ba. A'a, yau musulmi baya tausayin dan uwansa musulmi ma, ya shiga asibitin dan ya taimaka wa yan uwansa musulmai, ya rinka taimaka mai, yana kusa da shi yana nan yana fama da rashin lafiya, yana kusa da shi yana nan yana fama da talauci, yana kusa da shi yana nan yana fama da tsiya, amma ya iya taimaka mar malam, yana kallon sa. Can kafirai daga can su tsallako su ji labari su zo su taimaka mar, ba dole kuma kiristanci ba. Can ɗan shi'a su tsallako su zo su ga halin da yake ce su tallafa mar, dole ya shiga shi'a. Suna nan da sun ji an ce baka da gado, baka da yadda zaka aurar da yakka, yanzu zo su yi ma goma ta ai su kashe ma miliyan guda, billahi lazi yanzu suna tara kuɗi. Ka kuwa da wahala mutum bai koma shi'a ba, ko iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Yace saboda annabi ya ga ra'a fihi maslahatal Islami, akwai maslaha ta musulunci.
Fa huwa hawan mahmudun, kaji ko? To a nan wajen sarrai ne kenan. Nan da ya karkata zuwa sarran sayyidina Abubakar, lalle sarrai ne wanda ake so, dan ka rinka gane sarrai wanda ake so. Duk inda ka karkata zuwa abin da Allah yake so, masala ce ta musulunci. A nan wajen ba za a ce wani ya zo da sarrai ba, a tashi baran baran ana cewa wani ya zo da sarrai. An gane, a sarrai ne wannan abin da ake so, dan ka sani kala biyu ne. Li'annahu an ijtihadin, domin sarrai ne da aka kafa shi, an gane, daga ijtihadi mabaniyin ala ilimin, an kafa shi akan sarrai. Domin sai da na Abubakar haide ba da hujjoji guda biyu. Hujjojin ga kalla duk gaba ɗaya bai ba shi da alaka da wata buƙata ta zuciyarsa, da wata buƙata ta kansa. Dan ya ce ya Rasulullahi, abin da za mu karɓa ɗin nan, kaji ya ce mu rarraba, ya san zama ganima. Ya ce ta kaga akwai sarrai da ya ce ya Rasulullahi, mun dan ƙara samun jari, ko in an karɓi kuɗin nan na fidiya mun ƙara jari, kaga akwai son rai, ko ba haka ba ne? Amma me ya ce? Cewa i mu sai makamai dan mu ƙara ƙarfi akan yaƙar kafirai, sannan muna sa ran nan gaba Allah ya shiryantar da su. Allah wannan ba ijtihadi da aka dora shi kan ilimi ba, dan an kawo hujjoji guda biyu na ilimi wanda a cikin sa ana faɗe inda san rai ne na buƙatuwar kanka za a gane. Dan me in ka ce ya Rasulullahi, amma ka ƙyale su muka karɓi kuɗin nan, ai ya Rasulullahi, yanzu ka san duk jarin mu ya faɗi, kuma kuɗin mu ne, ga alama akwai alaman san rai, ko ba haka ba ne da za a ce ƙuru-ƙuru, amma sai ya zama masala ce ta addini. Kuna gane karatun da kyau? Ma annal qur'ana, tare da cewa kuma alqur'ani nazala, malam sai ya sauka musawwiban, yana mai ainihin karɓar li ra'ayi Umar, karɓar ra'ayin sayyidina Umaru ba da zalika, bayan haka, domin bayan an gama sayyidina Rasulullahi ya karɓi shawarar sayyidina Abubakar, ita aka yi, aka dora musu fansa. Bayan an dora fansa, sai Allah ya saukar da alqur'ani cewa me yasa ba ra'ayin sayyidina Umaru ba? Amma da ƙarshe me aka ba annabi dama? Ce aka yi duk ɗaya ne, ko ba haka aka ce ba? Aka ce amma ina ma ka karɓi ra'ayin sayyidina Umaru, an fatattaka su, an yi buji-buji da su, ko ba an inganta su din, an gane ko? Ka gani daga baya sai Allah ya ce to amma ka karɓi fansar ko ka karkashe su din, malam duk ɗaya ne, ba matsala. To kaga me ake so a nuna ma? Lalle akwai hawa Mahmud. Yau abin da annabi ya nuna yana so ɗin nan, abin da yau sayyidina Abubakar yana so, malam hawa ne, sarrai ne, amma wanda shari'a take so. Na fata an gane. Abinda sai na Umar ya faɗa shi ma daidai ne, ijtihadi ne mai kyau, domin Allah ya goyi bayan wannan ijtihadi. An gane ko? Amma kuma ya ba annabi dama, ya ce duk wanda ka ɗauka tsakanin ra'ayin sayyidina Abubakar da ra'ayin Sayyidina Umar daidai ne, amma ina ma ka ɗau na sayyidina Umaru. To amma da ya ɗau na sayyidina Abubakar din ma shi ma sai a ƙara ƙarfafarsa, aka ce daidai ne. Lalle ashe akwai hawa wanda ake so, domin da ba a so din da Allah in ya saukar da ayar cewa zai kai tsaye kai kuskure abin da kai, kuma kada ka ƙara, kuma yanzu ra'ayin sayyidina Abubakar, ra'ayin Sayyidina Umar za a ɗauka, domin ba su garin ba. Ina fata an gane, tun kafin su tafi, an gane, sai a bi su a yanyan kaɗin a ce a mai musu da kuɗin fansarsu. Da Allah ana ganewa. Saboda haka wannan shine iya karatun mu ne wanda ke ji, wanda ina gana nan za mu iya tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mana gobe sai mu tashi al-khatimatu. Malam ya kawo ƙarshen karatun bayani da ya tsatsakuro mana akan hawa dai, wanda muka ɗau darasi ya kai wajen akalla biyar ko darasi tsakanin biyar ko bakwai ma, tunda muka fara littafin nan, an gane, akan alhawa, muguwar ɗabi'a, mugun ciwo, an gane ko, muguwar ɗabi'ar da take lalata zuciya, sai yasa ya fara da ita. Duk dukkan da zai jero mana nan gaba a bayan wannan suke. To malamin gashi ya ɗau bayani mai yawan gaske da ya mana bayanin me ake nufi da hawa, an gane, ya mana bayanin me illolinta, ya mana bayanin me maganinta, sannan ya zo ya karkato ya taho, yanzu ya mana bayanin a hawa ɗin nan akwai wanda ake so, akwai wanda ba a so. To yanzu gobe za mu ji alkhatima, wato zai mana conclusion, zai rufe mana wani takaitaccen bayani akan hawa ɗin. To sannan kuma sai mu shiga wata muguwar ɗabi'a, ina fata an gane, da take lalata zuciya ta biyu ɗin. Idan Allah ya kaddara mana koda sati mai zuwa, tunda sati mai zuwa ma za mu ci gaba da yi, in Allah ya kaddara mana koda ranar Alhamis din sai mu rufe karatun, tunda yanzu ya tabbatan Allah da ina jin ran Juma'a za a yi sallah kamar yadda aka sanar, tunda yau 1 ga watan Zulhijja. Da Allah ana ganewa. To ina ganin sati mai zuwa ma za mu iya zuwa mu ci gaba da yi, sai dai idan Allah ya sa an dace da asuba din mun samu an yi ruwa ne, to wannan shikenan sai mu haƙura. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarinmu. In Allah ya da gobe in dai ba an yi ruwa din ba a daidai asubancin nan, insha Allah za mu dora, za mu karasa babin da yake da alaka da me, da alhawa, shine ya sa suna da al-khatimatu. An gane khatima. Allah ka tsare mu da sarrai, Allah ka tsare.